Ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya tabbatar da zai kawo ƙarshen Boko Haram matuƙar ya samu mulkin Najeriya. To sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Kana ku daure ku ɗan kai ga ƙarshen wannan gajeren bidiyo da za mu sanya domin tabbatar da cikakken labarin. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya sha alwashin murƙushe Boko Haram gaba ɗaya idan har aka zaɓe shi ya jagoranci Najeriya a shekarar 2023. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a jihar Gombe a wajen taron yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP. Ya ce zai kawar da Boko Haram. Boko Haram ba komai ba ce. Sun shirya kawar da Boko Haram kuma sun kawar a Adamawa. Ya ce me zai hana su yi haka a Borno ko Yobe ko kuma a duk inda suke a ƙasar nan, a cewar Alhaji Atiku Abubakar. Atikun ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta gina hanyoyi da za su haɗe yankin arewa maso gabas baki ɗaya. Atiku, wanda ya ce ba za a iya cika alƙawuran da ya ɗauka ba idan ba zaman lafiya ba, ya ce gwamnatin PDP za ta samar da dukiya da ayyukan yi. Ɗan takarar ya yi nuni da cewa zai ga cewar wutar lantarki da za a samar daga dam ɗin Daɗin Kowa don ciyar da yankin arewa maso gabashin baki ɗaya. Atiku ya shaidawa magoya bayansa cewa gwamnatinsa za ta bunƙasa harkar noma domin tabbatar da cewa waɗanda ke ɓangaren sun samu damar yin aiki lokacin damuna da kuma lokacin rani. To sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.